Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a jiya mun tsaya ne a inda muka ji Inna Binta ta kawo ziyara gidansu Salma, inda ta kawo mata kayan sallah ta nuna wasu momi, inda daga nan ne asirin Suleiman da Salma ya tonu akan soyayyar da suke yi. Nan fa Inna Binta ta yi mamakin hakan, inda murna ya cika zuciyarta. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Salma ta katse ta saboda yadda ta kwashi kayanta ta nufi ɗaki da gudu. Dariya duka suka yi, momi ta ɗauke kai tana faɗin, Allah dai ya tabbata mana da alkhairi. Abin da ya kamata mi kawai addu'a. Inna Binta ta ce, shi kenan kuwa hajiya. Daga nan suka sauya zancen da wata hirar. Salma ta tafi gurin gyaran gashi, amma saboda zaman jira sai bayan azahar ta dawo gida. Ɗan adaidaita ne ya sauke ta, ta hangi Suleiman a ƙofar gidansu tare da Fawaz an sha kwalliyar idi kamar wasu sabbin angwaye. Salma ta biya mai adaidaita bakin ta ɗauke da murmushi ta nufi inda suke tana faɗar, yawwa, a haɗo min barka da sallah na. Fawaz ya harare ta yana faɗin,
Ke baki da kunya? Waye zai baki barka da sallar anan?
Suleiman da ke zaune ya miƙe yana cewa,
Ke rabu da shi, mu tafi cikin gaya miki kwalliyar sarar da zaki min. A yau sai kin gaji da barka da sallah.
Salma ta yi dariya suka rankaya zuwa cikin gida ta newa yaya Fawaz gwalo. Suna shiga cikin harabar gidan, Suleiman ya tsaya yana faɗar,
Tsaya daga nan, ba shiga ciki gidan yi bakin gane? Kawai da kin shiga gida, ki yi wanka, ki shirya ki fito ina ƙofar gida. Don kawai so nake raka ki ki wa inna barka da sallah. Ba ma wannan ba, so nake yau na fesa abin da ke zuciyata kowa ma ya sani a huta haka nan.
Salma ko ta zuba mishi ido tana faɗar, to wai bai sani ba a cikinsu, ai kowa ya sani, ina ma jiya momi ta gaya mata. Suleiman ya zaro ido yana faɗar,
Kai? To yaushe ita kuma mun ta sani?
Salma ta ɗanyi guntun murmushi kafin ta ce, to ya haifa wasu ne ya gaya mata. Wani numfashi ya sauƙi mai nauyi kafin ya ce,
To ai shi kenan. Je ki shirya kawai. An jima fita da Fawaz ɗin cikin gari.
Salma ta amsa da to, sannan ta juya ta nufi cikin gidan. Tana shiga ta iske momi da Rayya mai aiki a cikin kicin, don haka ta wuce falanta. Tana shiga ta zame kayan jikinta ta nufi don watsa ruwa, inda ta fito daga wanka ta ja kujera gaban madubi ta zauna cikin nutsuwa ta soma shiryawa. Kwalliya sosai ta yi ta ƙawata fuskar ta fiye da koyaushe. Sannan ta miƙe ta ɗauko kayan da za ta sanya, wato Swiss voile da momi ta bata, wanda ta kai shago aka yi mata wani dan ƙararren ɗinki, riga da skirt. Style ɗin yi masifar ɗaukar jikinta. Salma ta sanya kayan kalar sararin samaniya sun matuƙar dacewa da yanayin jikinta. Sai da ta warware gashin kanta sannan ta sake ɗaure shi ta nannaɗe shi tamkar gammo a kanta. Sannan ta tsantsana ɗaurin kallabi da ya dace da zamani. Ɗan kunne da sarƙa kuwa ba a magana, don haɗe bin tai wato ɗan kunnen gold da diamond. Sannan ta saka zobe da agogon da Suleiman ya kawo mata. Kana ta ɗauki galanta kalar zanen fulawoyin vol ɗin nata, sannan ta saka takalmi da jaka brown sabbi dal. Sai da ta fesa jikinta turarurruka kala huɗu, sannan ta tsaya tana ƙarewa kanta kallo a.
A madubi ta yi matuƙar kyau tamkar wata balarabiya. Salma ta yi murmushi har gefen kumatunta suka lotsa, ta lumshe gaza gazar girar idanta ta buɗe lokaci guda, ta yi wa Allah Ubangiji godiya da ya mata baiwar kyau da dirin jiki mai ɗaukar hankali, sannan ta juya ta fice. Kicin ta fara shiga ta gwada momi kwalliyar, nan fa ta riƙa koɗa ta tana faɗar, iye gayu mutanen Allah, ɗiyata wannan kin haka sai ka ce Hema Malini, a barakallahu masha Allah. Nan fa kan Salma ya ƙara fasuwa, ta nufi hanyar fita daga falon har wani gyaran tafiya take, don haka ko kaɗan bata lura da mai shigowa a falon ba, sai dai ta ji sun gwabza karo. Salma ta ja da baya a ruɗe ta dafa goshi tana ƙoƙarin kallon da wanda suka yi karon. Bata manta fuskar shi ba, shine baƙon da ya taɓa zuwa gidan wurin Hajiya Firdausi, wanda ta ci ta kira da Yaya Murtala idan bata manta ba. Cikin rawar murya Salma ta soma ba shi haƙuri. Murtala wanda tun da idanuwan shi suka sauka a kanta ya kasa ɗauke su, cikin rashin abin cewa ya ce,
A'a babu komai. Yaya sallar?
Alhamdulillahi. Salma ta ba shi amsa tare da raɓa shi ta wuce abinta, inda Murtala ya bi ta da kallo har ta ɓacewa ganinsa, sannan ya ɗauke idanuwansa. Karo na biyu da yarinya ke ƙoƙarin ɗauke numfashinsa a duk lokacin da ya kalle ta. Don tun ranar da ya fara ganinta a gidan da ita yake kwana yake tashi, don kuwa shi kanshi har mamakin haka yake ji a kansa, irin wanda bai taɓa samun kansa a ciki ba, babu yadda ya iya. Haka ya juya ya nufi sashen Hajiya Firdausi. A falon ta ya same ta tsaye riƙe da remote tana ƙoƙarin canza channel a TV. Ta sha kwalliyarta kamar ba gobe. Bakinta ɗauke da fara'a ta fara mishi sanni da zuwa. Murtala ya ja ya zauna saman ɗaya daga cikin kujerun da ke falon yana faɗin,
Wai Firdausi, ina kuka samu ta ‘yar farar yarinya mai rawan Indiyawa a gidan nan? Tun wancan zuwan da na yi gidan nan, na ganta.
Hajiya Firdausi ta ajiye remote ɗin hannunta saman center table, sannan ta zauna saman kujerar da ke fuskantar ci tana faɗar, to ya za na santa yaya Murtala tunda ban ganta ba? Wani nauyayyen numfashi ya sauke kafin ya ce,
Lallai baka san yadda nake ji ba akan yarinyar nan. Kin san Allah da gaske nake a wannan karan? Na ga matar da nake so, kuma aurenta nake son yi da gaske.
Hajiya Firdausi ta taɓe baki gami da cewa, Jinka nake yaya Murtala, amma wace mace ce za ta iya auren ka yanzu in ba mai rabon wahala ba? Wace irin bakar azaba ce Maryam bata sha da kai ba? Allah ne ya ɗauki ranta, amma kuma kai ne sila. Ko jiya da na yi waya da Umma, sai da ta ce min baka daina shan giya ba. Haba yaya Murtala, ai aikin soja ba hauka ba ne ba. Murya sha tare da faɗar,
Kinga, ba maganganun banza na zo ki min ba. Yarinya na gani a gidanku na ce ina so. Idan za ki taimake ni ki taimake ni, idan ba za ki taimake ni ba in sani, dan abin da ya kani kenan.
Hajiya Firdausi ta tafe maganar tashi da cewa, tashin hankali ne zai Murtala ya kake son na yi, ya za ni san wacce kake so? Sai da ya zira hannunsa cikin aljihu ya ciro kwalin sigari ya soma kunnawa yana faɗar,
Ki tashi mu je wajen mai gadi ne miki kwatancenta, dan shi zai faɗa miki kowace ce ita, dan yanzu na haɗa da ita kuma ta fita.
Hajiya Firdausi ta miƙe tana faɗar, oke mu je, Allah ya sa ma wani shashashan yarinyar gidan nan ce, amma bari an kawo maka abinci tukunna. Murtala ya miƙe yana faɗar,
Kin gani dai na ƙoshi, ba zan ci wani abinci ba, tafi kawai.
Hajiya Firdausi ta bi bayan shi tana faɗar, to ai sai ka tashi mu je in ga wace yarinya ce wannan ta ɗaga maka hankali haka. A tare suka jera suka fice. Suna fitowa harabar gidan, Murtala ya hango Salma zaune a harabar gidan saman fararen kujerun da ke wurin ita da Sulaiman, sai faman dariya suke yi da alamar hirar tana musu daɗi. Murtala ya juya ya dubi Hajiya Firdausi yana faɗar,
Kin ganta can a zaune da wani ƙato, kin san fa ni kishin bala'i ne da ni, wallahi sai in saɓa wa mutum.
Hajiya Firdausi ta juya tana kallon wanda yake nunawa, bakinta ɗauke da murmushin mugunta ta ce, lallai abu yayi kyau, wacce kake so ko? Kawai ku kwantar da hankalinka, tamkar kayi baƙo ya mutu, yau ka samu Salma ka gama. Baki a washe Murtala ya ce,
Aiko da na baki kwatankwacin abin da baki taɓa tsammani ba. Kai, amma na ji daɗi, na ji daɗi wallahi.
Hajiya Firdausi ta karkace kai tana faɗar. Ai kuma shikenan, yaya Murtala, ka je gida kawai, ka bani wasu 'yan kwanaki kaɗan za ka ji farin albishir. Ni ce fa ka manta, Firdausi ake gaya maka. Murtala ya sake duban inda Salma take zaune kafin ya ce,
To amma wancan ƙadangaren banzan da suke tare fa, kina ganin abin zai zo da sauƙi kuwa? Ban jin zan iya haƙura da ita, ko da kuwa ba ta sona. Burina kawai in ga na mallake ta.
Hajiya Firdausi ta yi dariya tana faɗar. Daga baya kenan, haba yaya Murtala, sai ka ce baka sanni ba? Sai ka ce ka manta wace ce Firdausi? Kulba ce fa ni, uwar sharri. Ka bani kawai lokaci, ka ga yadda zan shirya wata iriyar bakar saƙa da za ta warware soyayyar da aka daɗe ana ginawa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Daɗi ya kama Murtala tun kafin ya san ranar cikan burin sai ta zo. Kuɗi masu yawa ya bata na kafin alƙalami, sannan suka yi ban kwana ya tafi akan ko me ake yi ta kira shi a waya. Bayan kwana 2 da gama sallah, Momi na zaune a falo da daddare misalin ƙarfe 9 tana shirya wa yaya Fawas tarkacen kayan ciye-ciye da ta siyo mishi a kasuwa saboda gobe zai tafi Kaduna. Daga nan kuma jirgi ne zai ɗauke su zuwa garin da za a kai su don yin kos ɗin nasu. Kayan ciye-ciye ne masu tsada tun daga na gwangwani har zuwa na kwali da na robobi. Shi kan shi Fawas ɗin har sai da ya soma jin tausayin mahaifiyar tashi, domin ya fahimci kuɗin da ke cikin akaunt ɗin nata wanda suke takama sun fara yin ƙasa. Amma hakan bai ragwantar da zuciyarta ba akan tsayin dakan da ta yi gurin ganin abin da ya gagare su a rayuwa. Tana cikin shirya kayan ta jiyo muryan Abba na mata sallama daga bakin ƙofa. Me zai faru? Cikin mamaki Momi ta juya tana kallon ƙofar shigowar. Don rabon da ya shigo ɗakin nata irin haka ta riga ta jima da mantawa. Fuskarta babu yabo babu fallasa ta amsa mashi sallamar, inda hakan ya bashi damar ƙarasa shiga cikin falon. Ya ja ya tsaya a kanta kamar an dasa shi. Wani irin abu ya nusar mamomi a zuciya, ta wani irin murmushi mai kama da yaƙe kafin ta ce, "Bismillah, ga wuri zauna." Idan shi a kan wurin zaman da ta nuna mishi ya ce,
A ajiya, ba zama zan yi ba. Ina Salma?
Momi ta ce, "Tana kicin, Allah ya sa dai lafiya."
Lafiya lau. A kan magana aurenta ne.
Momi ta ce, "Aure kuma? Wani irin aure Alhaji? Yarinyar da za ta tafi karatu kake kuma zancen wani aure?" Abba ya ƙara haɗe fuska kafin ya ce,
Ba wai shawara na zo nema aurenki ba. Kina ji? Karatun ƴa mace dama a rashin uwa ne akan yi uwar ɗaki. Don haka kuma tunda ta samu mai santa, yaro ɗan gidan mutunci, to aurar da ita zan yi in huta, don ba zan zauna da dirkekiyar yarinya a gida ba alhalin ta samu mai santa.
Momi ta miƙe cike da mamaki, tana mishi wani irin duba kafin ta ce, "Abban Fawas, ka san ku abin da kake faɗa? Sai mace kake kira da ɗirkekiya? Duka nawa take? Yaushe daren ya balle gari ya waye? Kuma ina ma ka samo mata miji? Ta ce maka tana son shi. Ko ta baka labarin da akwai wanda take so ne, wanda ban sani ba? To ka sake tunani. Na rantse maka da Allah, wannan karan ba zan zuba maka ido ba kai yanda kake so. Saboda ni ma ina da 'yanci a gidan nan. Dan kayi aure ba zai ka wulaƙanta ni ba daga ni har 'ya'yana. Ato." Zuba mata idanuwa yayi yanda take maganar ya tabbatar mishi da bilhaƙi da gaskiya take faɗa. Sai dai hakan bai hana shi jan tsaki ba kafin ya ce,
Ai ban tauye ku ba, ban hana idan tana da wani zaɓin ta kawo ba, amma idan ya fi wanda ne mata sai in canza, don ba wani ɓoyen mutum ne ke santa ba. Kanal Murtala Bature ne ɗan gidan su Hajiya Firdausi, don haka yaro ne ɗan gidan mutunci. Idan kuma har tana da wanda ya fi shi mutunci sai ta kawo, idan kuma babu shi to na rantse miki da Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe saboda ƙiyayya sai na aura masa ko da gawar ta ce.
Wani irin baƙin ciki ne ya cunkushe zuciyar Momi, ta zuba mishi manyan idanuwanta Zuciyarta na suya ta soma faɗar, na ratse maka da Allah, ba zan zuba maka idanuwa ba, ka jefa rayuwar 'yata cikin garari, tunda har kissa da kisisina ta yi galaba a kanka da zuciyarka, da rashin ƙaunar jininka, da tausayin 'ya'yanka ya sa ka je kai yankin wannan ɗanyen hukuncin. To ni kuma a shirye nake, kuma a tsaye irin tsayuwar dakan har abada, ba zan bari rashin ƙaunarka ta yi tasiri a kansu ba, na gaya maka. Abba ya saki baki yana kallanta cike da mamaki yadda har ta iya daddagewa tana kwaranyo masa magana irin haka, don bai taɓa ganin ta ɗaga mashi murya ba kamar haka. Don wannan shine karo na farko da take daddasa mashi magana. Kafin bakin ciki ya bar shi lalubo abin faɗa, Salma ta yi sallama ta shigo falon riƙe da ƙatuwar kula da ta cika da soyayyun kaji. Ganin mahaifan nata sun tsatsaya kamar zakaru ya sa gaban ta wani masifar faɗuwa, jikinta a sanyaye ta ajiye kular tana faɗar, Sani Abba.
Yawwa, dama ke na zo nema.
Gaban Salma ya ƙara faɗuwa cika da masifar tsoro ta ce, to Abba gani. Sai da ya ɓata rai kafin ya ce,
Tambayar ki zan yi, idan kin ga dama ki buɗe baki ki gaya min gaskiya, idan kuma kin ga dama ki shiru ruwanki, wannan ke da mahaifiyarki ta shafa. Shin akwai mijin da kika tsayar?
Wani irin abu ne ya tsaya wa Salma a maƙogaro, ta ji tamkar ƙasa ta tsage ta nutse a ciki, ta kasa buɗe baki balle ta magana, har sai da Abba ya ƙara kwatsa mata tsawa, sannan ta ɗago a rikice tana faɗan, akwai Abba.
Waye shi? Kuma waye mahaifinsa a garin nan? Me kuma sana'arsa?
Sai da cikin Salma ya juya saboda jin zafafan tambayoyin nasa, haka cikin sarƙewar murya ta ce masa, Abba ya yi Suleiman ne. Maganar ta zo wa Abba Abba zata, ya zuba wa Salma idanuwa na tsawon wani lokaci kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce mata,
Shi kenan, ki kira mini shi, ki ce ina son ganinsa gobe da safe.
To, abin da kawai Salma ta amsa, amma ta kasa tashi daga durƙusan da ta yi har Abban ya juya ya fice daga falon, inda Momi ta sauke ajiyar zuciya ta koma ta zauna saman kujera ba tare ta iya furta ƙala ba. Salma da ke durƙushe ta fashe da kuka, ta rarrafa zuwa wurin mominta da ke zaune ta ɗora kanta a saman cinyarta cike da kuka ta soma faɗar. Yanzu momi Abba aure zai min, ba zai bari ne karatu ba tukunna. Momi ta sauke numfashi cikin takaici kafin ita ma ta soma faɗar. Ki haƙuri Salma, ki wa mahaifinki biyayya, insha Allahu rayuwarki ba za ta wulaƙanta ba. Karatun kuma insha Allahu ba diplomar ba, har digiri sai kin haɗa. Ki shiru ki kwantar da hankalinki, kin ji? Kai kawai Salma ta iya ɗaga mahaifiyar tata, ita kuma Momi ta ci gaba da share mata hawaye tana lallashinta da kalamai masu daɗi har ta samu ta dawo nutsuwarta. Abba ya ce,
To alhamdulillahi, amma kai da baka da aiki, ya za ka yi da mata idan na aura maka?
Kan Suleiman a ƙasa ya ce,
Ai Abba, wata na guda da fara aiki yanzu.
Abba kuwa ya ce da shi,
Magana ta ƙare, nan da wata 2 za ka fara ɗauka albashi. Da haka ka je ka sanar da magabatanka, cikin satin nan a kawo mana sadakin Salma ₦100,000 na tsayar maka, sai in aura maka aure da ita. Kaga ya kama wata 1 da sati 3, ƙarshen watan Satumba kenan idan Allah ya kai mu, don bana buƙatar komai daga wannan sadakin naka. Tashi ka je.
Tsabar farin ciki, Suleiman tamkar zai yi kuka ya tashi ya taho, sai da ya fara biyowa sashin Momi ya sanar mata da duk yadda suka yi, inda ta taya shi murna sosai tare da yi mishi alkawarin za ta biya shi kuɗin sadakin. Ai kamar ta yi mishi albishir da aljanna, haka Suleiman ya yi ta godiya kafin ya miƙe ya nufi ɓangaren Fawaz. Cikin ƙarfin hali Hajiya Firdausi ta samu ta danne baƙin cikinta ɓangare guda. Cikin ƙarfin hali Hajiya Firdausi ta samu ta danna baƙin cikinta suka gama karyawa da Abba. Sannan ta miƙe tsam ta koma ɓangarenta. Sai da ta kulle ƙofar ɗakin nata Sannan ta shige ƙuryar ɗaki ta kunna waya, ta lalubo lamba ta danna mata kira. Rangin ɗaya biyu zuwa uku sannan aka ɗaga wayar. Hajiya Firdausu ta kara wayar a kunnenta tare da faɗar, "Hello, Samira, kina ina ne yanzu?" Daga can ɓangaren aka ba ta amsa da, "Wallahi kin ga ina gidan kitso. Wani abu ne an tafi Dausi?" "Eh wallahi wani abu ne Samira. Gidan malam Gamawa nake son in tura ki. Maza dan Allah ki je ki ce masa aiki ya fara warwarewa. Dan na gindaya wa Alhaji magana ya tsallake. Da haka ya san yadda za a yi, kawai ki ji dan Allah. Abu na biyu kuma shine ki ce duk yadda za a yi so nake matarsa ta bakunci lahira ko ta halin yaya. Dan a yanzu na gano duk wani takardun kadarorin Alhaji yana hannunta, so nake kawai ta sheƙa mu ci shagalinmu. Idan kuma ya buƙaci kuɗi ko nawa ne zan bashi, dan Allah maza maza ki tafi." Samira ta amsa da, "An gama Anti Fidi, yau koman dare zaki ganna a gidanki." Firdausu ta amsa da, "Allah ya kai mu, ki gaishe min da Umma." Sannan ta kashe wayar tare da jan kwafa ta girgiza kai ta yi gaba tana faɗin, Yanzu muka fara." To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.